Imam na Kogi, muna masa barka da zuwa wannan wuri. Sauran baƙi, don Allah a samu wuri a zauna, wanda muna neman wali ne da wakili kawai a sanan wurin. Don Allah a yi haƙuri. A ragu, a ragu, a ragu don Allah. Don Allah a samu wuri, a samu wuri, don Allah a zauna. Don Allah a samu wuri a zauna, an tara hanya.
Jama'a koma gefe! Jama'a koma gefe don Allah,
A koma gefe, a gyara. A yi haƙuri, a yi haƙuri don Allah, a gyara. A gyara don a ba mu wuri, don Allah. A yi haƙuri, a gyara.
Jama'a samu.
Oya, muna find somewhere sit down.
Ga Malam Muktari ya iso wannan fili, shi ma muna mai barka da zuwa. Dan Allah a zauna jama'a.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah, jama'a suna ƙarasowa, wanda da wakili, ana neman wali da wakili za su ƙaraso wannan guri. Don haka, da Allah, space a wannan guri, don Allah a gyara wurin ya Allah, masu hoto su ɗan gyara, masu sautin nan, da Allah su ɗan gyara yankewa, da Allah su gyara mana abu, a ba da space saboda wurin ya ɗan cushe, ana neman hanya. Don Allah a ɗan. Don haka muna yi wa honorable chairman da
Manyan malamai duka, Allah ya kawo su mai saurari. Kuma mun zo ne don shaida wannan aure da aka gayyato mu don mu zo mu shaida. Kuma labari ya kasance cewa shi wali yana nan kuma wakili yana nan. Yanzu na shi wali yake, na wakili yake, kai ne mai amsa ko? Alhamdulillah, sai mu bayani, kowa ya fara ya yi daidai. In waliyi ne ya fara ya yi daidai, in wakili ne ya fara ya yi daidai. Ba cewa sai wani sai wani. Muna fatar Allah ya sa a haɗa alkhairi.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني.
Jama'a masu hoton nan, da Allah ku ɗan yi kasa saboda jama'a su ga abin da ake yi. A yi kasa, a yi kasa.
Wanda ina wakiltar Ahmad Aliyu Umar. Yawa, shi Ahmad yaro ne wanda yake bai taɓa yin aure ba, kuma saurayi ne.
Insha Allah ya da lafiya kalau. Ya yi karatu na firamare har ya kai ga secondary. Ƙarshen Allah ya bashi iko, ya Allah ya amince ya kai Misra, ya je ya karatu a Misra har ya dawo yanzu. Bayan dawowar shi Allah ya hukunta ya kaddara, to dama tun kafin ya je dama iya sana'a. To da ya dawo yanzu daga Misra din sai ya koma kasuwancin shi wanda za ka yi za ka iya da shago a New Market iya sai da kayan
Mic din ba zai samu gurin da zai a ɗan buɗe nan.
A yi ƙasa jama'a, a yi ƙasa. A yi ƙasa gaba ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ba damuwa, ku gama. In ma na speaker ba ta yi ba, ina da murya da zan faɗa a ci.
الحمد لله.
Malam Sani yana zaune.
والصلاة والسلام على رسول الله القائل: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. أما بعد، sunana Ibrahim Shu'aib Ishaq, wanda ni ne waliyi na Hajjaju.
Bari ko ba a ji ba, ina da murya da zan faɗa kowa ya ji a nan wajen.
Saboda sunan gyatumanmu ne da ita muna lamata lakabi da Hajjaju, wato sunanta Fatimatu, kuma ya ce ta ainihin wato
Ba damuwa, a faɗa kurin za mu faɗa a ji akwai murya.
Alhaji Abubakar Shu'aib Ishaq, wanda aka fi sani da Aljumma Sadiq Plaza.
Bayan mun yi addu'a ta ɗauke.
Ita dai wannan yarinya, yarinya ce budurwa, bata taɓa yin aure ba, kuma ta yi karatu na addini gwargwado.
Na'am.
Ta yi wato karatun Alkur'ani, wanda tana da hadda na Alkur'ani izu 30.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ta yi karatu har ta kai matsayin digiri.
Na'am.
Wato tana da digiri na farko wanda ta karanta, wato BS, wanda ya zamanto cewa cikin wannan karatu, kafin ta tafi wannan karatu, ta yi makarantar allo, kuma sannan an koya mata sana'a, an koya mata kunya, kuma ta iya girki. Bayan na gida da aka koya mata, ta kuma yi karatu na koyon abin da ya shafi wato girke-girke wanda ake wanda ya jera da zamani. Don haka duk lokacin da ya zamanto cewa kuma ta yi wani abu aka mata tsawa, tana saurarawa. Sannan kuma bayan haka kowa ya ce wato Abubakar Sadiq Aljumma, kowa zai tuno waye mahaifin nata. Don haka bisa ga wannan kyakkyawar tafiya da muka mata da kuma shi mahaifinsu yadda yake tsaye a kansu, na yadda na zamanto cewa na bayar da wannan aure na ita mai sunan babanmu wato Hajjaju. Kuma muna roƙon idan an ɗaura wannan aure a lura da abubuwa da dama wurin ɗaukan amarya, kar a yi abubuwa wanda suke wanda ya saba wa shari'a.
Insha Allah. Ya saba ka'ida. Insha Allah.
Kuma tun da shi ma almajiri ne, ya yi karatu, kar a je a yi wani abu wanda ya shafi a ce za a je amarya da ango, a ce za a je a yi rawa ko wani waƙa ko wani abu. Duk abin da shari'a ba ta yadda ba, muna fata a kiyaye wannan. Idan ma wani ya buye je a wani wuri ba a ganin gidanmu ba, to Allah yana ganin sa.
Insha Allah.
Kuma mu ba mu ba da dama ba bisa ga karantarwa da malama da suka mana. Wannan shine a taƙaice tarihin ita wato Hajjaju Fatima kenan, wanda muke mata alkunya da Hajjaju.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Shikenan sai ya nemi aure.
Assalamu alaikum jama'a. Ni Adam Umar ina nema wa ɗana Ahmad Aliyu Umar auren ƴarmu Fatima.
Fa da tashi yin magana.
A bisa sadaki 150 muka bayar.
Kunne ba ka sani ba na magana da
Ni Ibrahim Sha'abi Ishaq na aure da Alhaji Ahmad auren mai sunan mamanmu Hajjaju, wato Fatimatu, a bisa sadaki 150,000 da muka bayar bisa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi Kuma an biya wannan sadaki na
Auren Fatima ko? Hajjaju Fatima ko? Gawa.
Jama'a, assalamu alaikum.
A saurara jama'a, a shaida wa jama'a, an daura auren Fatimatu Hajjaju Da Ahmad, sadaki ₦150,000, an biya na kalan ba ta nan ba, mai nema ya nema, mai bayarwa ya amsa, ya ba shi zuma ta tafi sunna ta Muhammadu Rasulullahi.
Mu ɗaya. Yana ƙarami.
Shikenan. An faɗa. Sadaki 150,000.
Sadaki 150,000.
Ya ce ya karɓa masa.
Assalamu alaikum ya jama'atar musulmi. Da gaskiya abin da aka gayyace mu don mu zo mu yi shaida ta ɗaurin aure wanda tsarin shari'ar musulunci
Jama'ar ne sun yawa, dole lasfika ta ɗauke.
La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adl. Ba wani auren da za a ce ya inganta illa bi waliyin, sai da yardar wali, wa sadaqin, sai da sadaki. Mafi yawancin sadakin ba a ƙayyade mana ba, gwargwadon darajar da Allah ya baiwa yarinyar da kuma ƙarfin da Allah ya baiwa mijin. Karanci kuma kada ya kasa
Dakta, ba za mu so da wata lasifika kusa ba.
Wannan ita ce fatawa ta Malikiya. Gashi an samu wani ya yi bayanin Khadija a bar walicinsa, ya faɗa mana lafiyarta da kyan halinta da tarbiyyar da aka yi mata ta ilimi na shari'a, da koya mata ladabi da kunya, da kuma cewa tarbiyyar da suka mata sun san tana da karɓar faɗa daga magabatanta, za a sata ta yi, za kuma a hana ta. Sannan sun bayyana mana lafiyayya ce, ba su koye wani ciwo da yake tashi mata lokaci bayan lokaci ba. Yadda aka yi haka kuma shi Alhaji Ahmad wanda ya neme ta, an faɗi lafiyarsa, yawan addini, tarbiyyar musulunci, karatu. Shi ma wanda suka zo wakilcinsa don karɓa masa sun faɗi cewa yana sauraron na gaba da shi. To sannan da aka gama aka nemi auren, aka yi siga, ina neman a bar walicinka Khadija akan sadaki ₦150,000. Suka ce ya ba da kuɗin na gadon kuɗi a hannu, ba a bin bashi, kuma sun amince da haka. To da aka ba su, wakili ya karɓa a madadin shi ango. Shi a Sheikh Sa'id Hassan Jingir da yake wakiltar, yake jagoranta ɗaurin auren, ya tambaye mu, mu shaidu, ku shaida, muka ce mun shaida. To ka gani a musulunce aure ya riga ya ɗauri, ya tabbata. Kuma kiranmu da aka yi cewa ku shaida ya nuna cewa duk abin da aka gaya mana nan wanda za a maimaita shi a gaban Allah a lahira, to gaskiya aka faɗa. Ya jama'a, ina taya kaina da masu saurare na kusa ko nesa, ina taya mu murna domin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ya mana baiwa, muna aure na shari'a, matanmu sun yarda da musulunci.
Batta tana yi
Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum na alla ta'ulu. Saboda haka
Ai na wuce a mun irin wannan gwagwarmaya na.
musulmi sun yarda
Allah Bashir.
da yake Allah ya baiwa maza daman auren biyu ko uku ko huɗu, ba wacce take ja, tunda ta san ba mazan ne suka haɗa baki suka ce suna da daman biyu ko uku ko huɗu ba. Amma na san ƙasashe da yawa wanda sharrin Yahudu da Nasara ya shiga kwakwalwar ‘ya'ya mata cewa ba za su zauna da kishiya ba.
Amma kuma ba a tare mazan a waje ba. Yau da haka waɗansu za su je su nema neman matan banza, amma ta yarda da haka. Amma an za a yi aure, sai ta ce ina wuta ta waɗa. Daidai wannan nake kira gare mu, yawa 'ya'yanmu da matanmu tarbiyyar addinin Musulunci wanda a cikinsa babu kuskure. Abinda zai sa a tara irin wayannan 'yan adam dubbai, lallai mun san daraja aure. Waliyi ya ce Malam Ahmad da aka ba shi ya so ba su yarda ba a ɗauki yarinya a je a dire ta a hotel a yi rawa, ana sawa ango da amarya cincin a baki, suna kewaya taron jama'a, suna abin rashin tsari da rashin jin kunya da rashin mutunta surukai. Daidai wannan, mu gode wa Allah da ya taimake mu da tsarin aure. Akwai ƙasashe daban-daban wanda mutum bai san mahaifinsa ba. Idan ma mazajen da ba su da addini sun taru a kan ya ta mata, sai ta haifi yaro, uwar kawai ya sani, bai san kowa ba, don haka bai san ubansa ba. Kun ga ƙasar mu ƙasar tarbiyya ce, ƙasar mu ƙasar musulunci ce, ƙasar mu ƙasar mutunci ce. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, duk wanda ya zo wannan guri akan wannan rayar da sunna, Allah ka tausaya mana, ka wa auren albarka, ka mana albarka, ka mana jin kai da rahama. Allah ka taimake mu wajen tarbiyyar iyalanmu a gidajenmu. Da jama'a, ga manyan maluma, manyan jagorori na gwamnati, sarakuna, kowa ya zo. Wannan kamar yana nuna shi mahaifin nata yana ganin darajar al'umma, don baya da kuɗin da zai bai wa mutanen nan ya ce kowa don kudinsa ya zo. An zo ne don mutunci, don addinin Musulunci, don tsari. Saboda haka shi wanda aka ba ya daraja surukai, don yanzu abin da yake wahal da mutane, a yi tarbiyyar ya a ba mutum, da zarar ta ɗan bata man rai sai ya tsallaka ta, mahaifin da ya bashi surukinsa sai ya zage shi. To ba tarbiyyar Musulunci ba ce wannan. Saboda haka abin da aka yi na jagwalgwalo na da, mu tuba mu dawo ga Allah. Bayan haka, magana ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, zama da ita lafiya. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan ƙasa tamu ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya, ya ƙara tabbatar mana da tsaro, ya kawar da rayuwar ɗarɗar, ya raba mu da damuwoyi akan hanyoyinmu da gidajenmu.
Amin, amin malam. Amin malam. Amin haka.
Kuma ina kira ga mutanen da suke tafka manyan laifuffuka su jefa wa waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba.
Ba haka yake.
Don girman Allah mu taru dukanmu da shugabannin namu na ƙasa da masu riƙe da madafan mulki da masu dukiya da maluma, mu taru mu ji tsoron Allah, mu roƙa wa Najeriya lafiya da zaman lafiya.
Insha Allah.
Allah, damuwoyin da duniya take ciki, Allah ka buɗe mana haramaini na Makka da Madina.
Amin.
Allah ka waiwayo da hankalin jagorori na Musulunci a faɗin duniya gaba ɗaya.
Amin malam. Amin malam.
Allah ka cire mana tsoron abin da ba abin tsoro ba.
Amin malam.
Ubangiji ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Na roƙon 'yan jaridunmu ku sa baki wajen darussan da kuke watsawa a cikin rediyo, talabijin. Ku damu da gyara halayen al'ummar ku. Fito fili ku yi gaba da gaba da 'yan jaridun waje masu watso tarbiyyar fitsara da rashin kunya, tunda Allah ya ba mu ko kuna da ilimin addini, kuna da asali, kun san mahimmancin zaman lafiya. Don Allah A yaƙi tarbiyyar fitsara. Allah ya taimake mu, Allah ya albarkaci kowa. Inda Allah ya kawo mu nan duka lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Da mu da angwayen da surukan, muna wa yadda Allah ya wa jin kai da rahama. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Wannan aure Allah sanya albarka. واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kawo mana shugaban wanda in Allah ya so cikin nasara da farin ciki. Allah tabaraka ta'ala ya sa wannan karatu.
Amin.
Duk ba shi ba ne. Sanya albarka a wannan aure da aka ɗaura amarya da ango, addu'a a taƙaice.
Yawa, miƙo nan, miƙo nan, miƙo nan, Isa.
Wanda suka halarci wannan aure, muna fata Allah ya ba su ladan wannan aure. Wanda kuma za su
Cikin 'yan mintuna kaɗan za mu so ka sanya ma wannan aure albarka da kuma addu'o'i na alkhairi da zaka ma wannan ango da amarya.
A ko shakka babu, wannan auren diyarmu ne, kuma aminin mu wato ya aurar da diyarsa, kuma kaga mu abokanansa ne, don haka mu diyarmu ne. Don haka wannan yarinya tana da tarbiyya, kuma daga gida mai tarbiyya ta taso, kuma gidan malamai ne. Saboda haka a shi ango, abin da muke buƙata, ya riƙe wannan amana, ya kalli darajar waɗannan manyan malamanmu suka taru, malamanmu na ƙasa da na jihohi da na local government har district suka taru. To ya kalli martaban waɗannan malaman, ya girmama wannan yarinya saboda daraja. Kai ko ka san in ba ta da daraja, waɗannan taro da aka yi ba za su taru haka ba. Don haka ni ƙaramin advice, wato shawara da zan bashi, wato ya riƙe ta riko mai kyau kamar yadda addini ya tanada da kuma ɗabi'ar Yahudu ya bayar da cewa a girmama mace kuma a riƙe mace. To don haka ina roƙon Allah, wanda ba su yi aure ba Allah ya ba su, mu kuma da muka yi Allah ya ba mu ikon yin tarbiyya da riƙe iyalanmu. Kuma waɗannan midiya gaba ɗaya da wannan gidan TV da babban malaminmu da ya zo, muna fata Allah mai da shi gida lafiya, Sheikh Sani Yahaya, Allah mai da shi gida lafiya, da shi wazirinsa, Allah mai da su gida lafiya, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cikin 'yan mintuna kaɗan muna so ka ɗan yi addu'a ma wannan aure kuma ka sanya musu albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko dai, Allah ya sa albarka kamar yadda manzon Allah ya ce mai addu'a, Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wajma bainahuma fi khair. Sannan na farko ina yi wa shi ango da ita amarya bayan fatan alkhairi, ina fata su tsare dokokin Allah, shi ya riƙe ta da
Amana, ita kuma ta masa biyayya bisa tarbiyyar addini. Wannan yarinya ta fito daga babban gida domin ubanta mutumin kirki ne. Muna fata a ga haka din a zamantakewar ta tsakaninta da mijinta. Shi ma mijin kuma an ba da kyakkyawar shaida a kansa wajen ya karanta Alƙur'ani, kusan ma hafizin Qur'ani ne. Muna fata Allah Ubangiji wannan abin da aka hana su na cewa kar su yi, Allah ya sa su ɗauki wani su nasiha. Shi kuma uban wannan yarinya muna yi masa addu'a Allah Ubangiji sarki ya ƙara albarka a rayuwarsa, Allah ya ƙara masa jagoranci, ya sa yadda aka fara lafiya Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum.
Takaice za mu so kaɗan sanya ma wannan aure albarka, amarya da ango, kuma a ɗan ba su shawara a 'yan mintuna kaɗan saboda lokaci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Honorable Nuruddin Muhammad Inuwa, kuma ni ne chairman na Campaign Council na Honorable Abubakar Sadiq Plaza. A yau rana ce da muke cike da farin ciki ganin cewa Allah cikin ikonsa ya nufa Oga ya aurar da babban 'yarsa. Muna tare da campaign council gaba ɗaya, kuma kowa yana murna. Na tabbata an ka juya ka ga irin mutanen da aka tara a nan, za ka tabbatar da cewa wannan abu abu ne da gari gaba ɗaya suke farin ciki da shi. Muna fatan Allah ya sanya wannan aure albarka, Allah ya ba wa ango da amarya zaman lafiya, Allah kuma ya kawo abin da ake kira kazantar ɗaki.
Kuna nishaɗantuwa da DJ na Goma a daidai wannan lokaci.
Na gode. Alhaji Lawan.
Alhaji Lawan wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Abubuwan da duk an faɗa wanda suke magabata sun riga sun faɗa da manyan malamai da suka nasiha da wa'azi da sauransu. Abin da za mu ƙara a ciki shine Ubangiji Allah ya sa wannan aure albarka. Ubangiji wannan abu da aka haɗa, alherin da aka haɗa wannan aure, Ubangiji Allah ya tabbatar. Muna fatan alkhairi, Allah ka tabbatar da wannan alkhairi. Kuma shi wannan uban wannan amarya muna sake nuna masa ya kallaci wannan taro da aka yi, ya san irin kyawawan ɗabi'u da halaye da kyautatawa da yake zai jawo irin wannan al'umma. Ubangiji Allah ya ƙara danƙon zumunci, Allah ya ƙara danƙon zumunci, abin da ake nema na alkhairi Allah ya tabbatar mana shi. Assalamu alaikum.
Honorable, a taƙaice da a cikin 'yan mintuna, wane farin ciki za ka nuna ga wannan aure da aka yi a wannan babban gida naku?
Gaskiya mun gode wa Allah nuna mana wannan rana da wannan ya tamu ta samu shiga ta gari. Kuma kamar da aka sani, ita ce babba a wajen wannan bawan Allah Sadiq Plaza. Saboda haka kowa ya san cewa abu ne da yake tare da shi farin ciki wanda baya misaltuwa. Sai dai kawai addu'an Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Zuriya ta gari.
Mun gode, Allah ya saka. Daga cikin 'yan uwa na gaba-gaba na wannan amarya, wani farin ciki za ka nuna game da wannan aure?
Ba abin da zan iya ce gaskiya, alhamdulillah, muna farin ciki da Allah ya kawo mana wannan aure an yi shi lafiya. Allah ya sanya albarka, Allah ya ba su zuriya ɗayi ba kuma wannan baba namu ya sanya masa albarka, abin da yake nema Allah ya ba shi, Allah ya tabbatar masa da abin da yake nema na alkhairi. Muna godiya, Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. Mun gode.
Za ka nuna game da wannan aure da
Alhamdulillah, muna farin ciki da wannan aure da ba zai misaltu ba, saboda yadda ya nuna haɗuwa na mutane daga ɓangarori daban-daban. Wannan ya nuna ana zaune da mutane lafiya. Dama abin da muke so kenan, Allah ya ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, gashi yau Allah ya kaddara an ɗaura wannan aure na wannan ya tamu. Wane farin ciki za ka nuna game da wannan sha'ani, kasancewar ga jama'a daga ɓangarori daban-daban sun ansa wannan gayyata?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya ka yi tambaya akan farin ciki, ni ba zan iya cewa ga iya farin cikin yau da nake da shi ba, saboda ita ce yata ta farko kuma sunan ma'aifiyata ne da ita. Saboda haka a kowane lokaci na ganta na kan tuna da ma'aifiyata. Saboda haka duk inda nake farin ciki da ma'aifiyata, duk abin da ya shafi da wannan yarinya sai ka ga wannan farin ciki. Saboda haka kuma yau game da manyan malamai, more especially a Sheikh Fadilatu Sani Yahaya Jingir, yanda ya zo yana da tafiya a gaban shi amma ya zo sai da aka ɗaura aure ya tafi, ba inda zan ba abin da zan ce sai dai in ce mishi Ubangiji Allah ya kai shi lafiya, Allah ya ba da nasara abin da Allah ya saka mishi.
Amin.
Dukkan manyan malamai da 'yan siyasa da attajirai, kowa da kowa, da kannena da yayuna, mata da maza, 'yan jarida da suka zo wannan wajen Da kamfen kansu da ko ina, kowa da kowa da ya zo, ina fatan Allah ya saka musu da alheri.
Campaign council ɗinka.
Kowa ya tashi komawa gida lafiya, Allah ya yi da shi.
Bari mu jefa wannan tambayar guda ɗaya. Mutane na cewa wai baka gajiya wajen tallafawa matasa. Wani sirri ne a cikin wannan abu na baka gajiya wajen tallafawa matasa?
Sirrin shi ne ikon Allah.
Shi ne gaskiya.
Ikon Allah ne shi ne sirri, saboda duk abin da ka sa a zuciyarka za ka yi don Allah, to zai tallafa maka. To saboda haka tun da yake Allah ya sani domin shi nake yi, shi isa yake tallafa mu, amma ba wai dan iyawata, dan abin da nake da shi ko ƙarfi na ko na ko a'a, Allah ne kawai yake agaza mu. Shi isa
Allah ya ƙara girma, ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara lafiya.
Masha Allah. Mun gode, Allah ya saka da